أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a ci gaban shirinmu na bako na musamman, wanda Sheikh Yakubu Yahaya Katsina yake bakunta wannan shiri din. A cikin zamanmu na shida za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Gafata malam, muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da fata an zo lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallon mu, idan kuna bibiyar mu, mun tsaya akan abin da ya shafi a waƙiyar 19 April, ko gafata malam in ban manta ba.
Ya gani.
Waƙiyar John Madaki kenan, wacce malam ya mana cikakken bayani, wanda har muka kai ga lokacin da aka sami shahidi na farko wanda aka zo da niyyar a kisa, kuma kisan waɗanda suke 'yan uwa an san su ne. Wannan shine shahidi na farko, sabanin shahidin da ya gabace shi, kamar bisa kuskure ne aka kashe shi. Amma wannan waƙi'a da shahidinta an san su waye, kuma a shirye ake dama don a kashe su. Na haka ya zama shahidi na farko, wato shahid Malam Abubakar Madomawa, wanda malam ya mana bayani lokacin da ya shahada, lokacin tarba da dawowarsu daga a zaman gidan yari da aka yi a ita dai wannan waƙi'a ta John Madaki, bayan kusan shekara ɗaya da rabi kenan, ko gafata malam? Da yin waƙi'a.
Wasu 'yan uwa ne suka dawo, ai ba ni ina can.
Aha, lokacin.
Eh, ni ina tsare, ban dawo ba. Su 'yan uwan da aka suka aka tam ɗinsu ya ƙare.
Eh, suka dawo.
Su ne suka dawo tarbe su, aka shirya wannan.
aka shirya musu tarba. Haka ne.
Shine abin da ya faru, ina can tsare.
Ya Allah sarki.
Eh, sai bayan watanni sannan na fito.
Haka ne. To sai gafata malam, akwai abu da za a ƙara akan ita wannan waƙi'a ɗin, ko kuwa mu wuce zuwa ta gaba?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى محمد، عجل فرجهم. Kusan dai wannan dai su ne kamar muhimman abubuwan da suka faru. Domin zai wahala abin da aka yi shekara yau 30 ake magana. Hadda wani abu. Ya zama duk an iya jera shi bai ɗaya lokaci guda. Amma dai muhimman da ake iya tunawa shine wannan. Wannan waƙi'a babu shakka an ɗauki darussa masu yawan gaske. Eh, saboda ko ba komai ta ba 'yan uwa ƙarin sabati da istiƙama da shiri na ko da ma wata waƙi'an
za ta sake
za ta zo. Kuma ilai abin da ya faru kenan. Kuma lalle alhamdulillah 'yan uwa ba su karaya ba, ba wani wanda ya gudu ko ya fasa ko ya bari. Illa na'am, akwai rauni ta janibin wa'insu, wa'insu sun ɗan samu rauni saboda mutuntaka. Tun da yake ba kowa ba mizaninsu ɗaya ba.
Gaskiya.
Yauwa, kowa da irin mizaninsa. Wasu ɗan ja haka kaɗan, amma ba sun harkan komai da su ake. Ana fi huɗuba da su, ana ta'alimomi da su, ana komai, amma dai ba kaman kamun a yi waƙi'a ɗin ba. Eh, to amma dai ba wanda aka ce shi wai ya tattara ya watsar ya bari.
Haka ne.
Lalle babu. Duk cikan wanda aka yi waƙi'an da su ma suna nan ba Sai ma ƙarin albarkacin abin da suka yi ɗin, sai Allah ya kawo wa'insu da yawa ma kuwa ba kaɗan ba.
Ƙila sai ma ƙarin wayanda suka shigo.
Tun da iyakanmu na san wata rana muna ta'alim a nan masallacin bayan gidan waya, har muna ta mamaki. Ce a kai, mutane sun zo da yawa. Ya aka yi wannan mutane daga ina suka fito? Sai muka ƙirga mutum 15. Ce ɗaya, biyu, uku. Ce mutum 15 suka zo masallaci wurin ta'alim.
Ikon Allah.
To sannan a hankali sai masallacin ya gagara. Shi masallacin ya cika, farfajiyan waje ma titi an kashe. Har titi an kashe.
Ikon Allah.
Mutane sun ƙofar gidajen mutane ga su nan, to sai mutanen unguwa suna ta complain. To sai wannan waƙi'an ta zo ma daga nan bayan mun dawo ma ba zai yi a dawo masallaci ba, sai a koma masallacin Juma'a bai ɗaya. Tunda ya fi yalwa.
Haka ne.
Kuma ya fi zama santa. Tunda wannan shi a cikin lungu yake a nan bayan gidan waya, post office.
Haka.
Eh, to kaga wannan dai yana daga cikin natijojin ita waƙi'a ɗin. An samu istiƙama da sabati, sannan kuma mutane sun ƙara bumbuntowa.
Haka ne.
Kuma harkan ta ƙara ci gaba.
Haka ne.
Yanzu ma ba wai harkan ta ci gaba ne kawai a cikin gari ba.
Garin Katsina.
Eh, don na fito daga lokacin da aka sako ni, na dai kaman sati 2 gida. To kuma daga nan ban ƙara yin sati 2 gida ba har aka yi waƙen Abacha.
Yan uwa suna gayyata, yau mu ne Potiskum, mu ne Maiduguri, mu ne Yola, mu ne Sokoto, mu ne ina ne, kusan ko ina, Gusau, ina ko ina ana ta gayyata, ana ta gayyata. Kusan ko ina, da wuyan gaske in yi sati 2 a gida. So ka ga natijan wannan waƙi'an ne sai ya zama abubuwan sun fantsama ko ina.
Haka ne.
To wannan dai shine wasu suna wasu za su yi gayyata za a yi walima, wasu za su yi gayyata za a buɗe fodiya, wasu za a assasa asusun fodiya, wasu wa'azin maulidi ne, wasu wa'azin gari ne haka nan, wasu haka. Sai ya zama ba a zaune sam sam, da wuya in sati 2 a gida.
Subhanallah.
Eh.
To kamar ta ɓangaren hukuma da suka aiwatar da wannan aika-aika ɗin kuma sai ya zama na shi kenan. Sun haƙura sun bari ko kuwa?
Eh, to dai Allah da ya kama hannayensu kuma sai ya zama sun zuba ido kawai suna kallon ikon Allah. Duk abin da ake ba abin da aka fasa. Mazaharorin da ake yi da programomi da ake yi, musamman ma nan masallacin Juma'a, tun da galiban cikin eriyan harabar masallaci muke. Za a zo wajen 8 a tashi 11 na dare.
Haka ne.
Wasu za su zo har daga ƙauyuka, lokacin ana zaune lafiya. Ƙauyukan Batsari, ƙauyukan wajejen Jibiya, wajejen har Wagini, wani gari can gaba da Batsari. Za ka ga mutane sun shigo mota sun taho, a gama 11 su koma gida.
Na dare.
Amma yanzu ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Ga wurare da yawa. Ka gani duk muka taya komai namu lafiya lau muka yi ta tayi.
Haka ne.
Ana nan ana daɗa har kuma waƙi'an Abacha ta zo ita kuma.
Bayan tsakani wajen shekara 5 kenan.
Eh, tsakani kaman shekara 5 ne ko ma 4 gaskiya. Eh, da kamun sannan ma akwai 'yan waƙoƙin da suka ɗan faffaru.
A nan cikin garin Katsina.
Eh, a gewaye dai. Alal misali na san akwai 93 akwai waƙi'an Ƙarƙarku. Ƙarƙarku wani gari ne haka kudancin Daura, kilo kaman 5 ko 7. Wala Allah an bi ta cikin garin Daura aka ratsa bai wuce kilo 4 ba ma. Amma aka bi ta kwalta hanyar Kano a saki hanya zai kai kaman kilo 7 aƙalla.
Haka ne.
To su asalin su duk cikansu dai Fulani ne. Baki ɗayan su, garin duk gari baki ɗaya garin Fulani ne.
Garin.
Muna da ɗan uwa Malam Shehu Dalatu Ƙarƙarku wanda yanzu haka yana gudanar da abubuwa a Katsina.
Ƙwarai.
To garin su ne.
Allah sarki.
To muna zuwa tabligh garin. Muna zuwa, akwai ɗan uwa Malam Sa'idu Sirika, ya rasu Allah ji kansa, Bafulatani ne, Sirika ɗin kusa da Daura ne. Shi Bafulatani ne, har ya bar duniya bakinsa akwai Fulatancin.
Allah sarki.
In yana magana za ka ji Fulatancin bayyane. To shi yana nan Katsina, Allah ya haɗa mu da shi. Shi ɓangaren mota yake, direba ne shi.
Allah sarki.
To sai Allah ya haɗa mu da shi, mutum ne mai ƙumaji sosai, mai sadaukarwa.
Allah sarki.
To shi muke tafiya tare da shi.
To.
Muna magana da Hausa yana tarjamawa da Fulatanci.
Allah sarki, Allah ya gafarta masa.
To sai mai garin ya karɓe mu sosai.
Allah sarki.
Mai garin ya yi magana ya ce to ku saurari waɗannan yaran. Lokacin ko yaran ne to shi kuwa ya manyanta dai zai kai shekara kamar 70 lokacin. Saboda lokacin da Malam Ishaqa ya karɓo tuta hannun Shehu ya zo ya kafa a nan Daura. Cewa yanzu Daura gwamnatin Musulunci ake.
Allah sarki.
Shi kuma Bafulatani ne. To daga baya wani tudu na gangare dai sarauta ta koma hannun mutanenta na asali Hausawa Haɓe kenan. Har yanzu kuma su ne. To su Fulanin da aka kore su ko aka karɓe hannunsu, na jin kamar lokacin zuwan Turawa ne suka yi wannan juyin.
Zuwan Turawa kenan.
Sai suka kwashe kayan suka koma wannan kudancin Daura ɗin, suka sansani suka kafa gari.
Shine Ƙarƙarku.
Shine Ƙarƙarku ɗin.
Allah sarki.
Dattawa ne masu mutunci, masu ƙima, malamai, masana, masu tsoron Allah.
Allah sarki.
Da ka shiga garin ka san cewa lalle wannan ai tasirin addini a cikin garin.
Akwai addini.
A ƙwarai da har yanzu kuwa. Duk da Bature ya ratsa su. Akwai makarantun boko, akwai asibitoci, akwai 'yan bokon ma manya kamar shi Malam Usman ɗin ma ai ka ga shi masters ne ma da shi kuma malamin makaranta ne.
Allah sarki. Haka.
To iri irinsa da su Malam Sadiq Ƙarƙarku wanda shine wakilin 'yan uwa, wanda shi kuma ɓangaren lafiya yake.
Allah sarki.
To ka ga duk da haka nan, amma dai har yau in ka shiga garin ko kuma kai mu'amala da su za ka san cewa lalle ma'abota addini ne.
Allah sarki.
Addini ne ke. To mun je garin da a wani lokaci, lokacin shi na tsammanin kaman bawan Allah ya rasu shi mai garin.
To an samu canji.
Eh, an samu canji gaskiya. Shi mai garin fa ɗakinsa yake shiga da mu. A ɗakinsa ya ɗauko furarsa ya motsa ya ba mu, ya ce ku sha, ku sha, ku ja ku je ku yi aikin Allah.
Gafarta masa.
Mun samu ƙarfin gwiwa. Duk garin baki ɗaya suka zo, suna jin lizaminsa sosai. Baki ɗaya garin. To sai Allah ya masa rasuwa.
Allah ya gafarta masa.
To sai aka samu sauyi, ilahi amin, Allah ji kansa. Sai aka samu sauyi, sai kuma sauyin ya zama ya juya mana baya.
An sauya komai.
Eh, komai ya sauya. Yau to mun je garin domin tunatarwa da ya tabligh kamar da aka saba. Kuma gaskiya ba ma Karkarkun muka tafi ba, Daura muka je muka yi wani program, sai muka ce to bari mu je mu yi zumunci. A je a tunatar. To sai muka je masallacin Juma'a, mun za a fara kenan, kawai mutane suka zagaye mu.
To.
Da gorori, da wuƙaƙe, da ɓotoci, da magirbi, da sauko, kowa da abin da ya zo da shi. To a cikin masallaci an yi doke-doke ba. Daga ina daga ni sai shi Malam Usman Karkarku, sai Malam Bashir Kankiya, sai wane shi Abdulkadir direba, sai wa zan iya tunawa. Su dai zan iya tunawa nan da nan. Mutane suka shigo duka, duk inda aka samu duka. Wani ya tsigo wuƙa, ya yo kaina da ita. To sai shi, ni ba ya aka yi da wani tudu wani gangare dai wani Allah ta ya banke shi can gefe. Sai zama bai iya kawo kaina ba. Wancan ya ga cewa ba a kawo kaina ba, shi kuma sai ya yo kaina da abun magirbi.
To.
Ɓotan magirbi hakan nan. Sai shi Abdulkadir direba sai ya kifa a kaina. Sai suka yi masa duka, ni na ji dukan.
La ilaha.
Kamar yadda ka san an doki filo.
La hawla wala
Da ƙarfin, iyaka ƙarfinsa. Shi ya ce Abdulkadir ya ba, ya ce wallahi shi bai ji, an doke ka, ya ce shi wallahi bai an ji an doke shi ba shi.
To.
Ka Allahu akbar.
Ikon Allah.
Kamu shikenan zuwa can kuma wani kuma ya kwantsama ma shi Malam Usman wannan gora-goron bisa kansa. Sai jini nan da ya ta fitowa. To ganin jinin sai suka watse. Ganin jini ya ɓulɓulo masa ta ko'ina, yana ɓulɓulowa ta, ashe sun rotsa shi akai.
La hawla wala
Sai suka watse, sun ji tsoro suka watse. Nan kuma waje su matasa sun kwankwatsa motar baki ɗaya.
Inna lillahi.
Ai ƙasa muka koma Daura.
La hawla wala quwwata.
Baki ɗaya motan ba ta amfanuwa, ba ma hanyar da za a bi a shiga ba, ka kama ka komi an game shi. Ka san mutanen Fulani ba sun tashi da gaske suke. Ba abin da muka yi amfana a cikin motar nan da shi.
La hawla wala quwwata.
Daga ƙarshe dai an ja ta an kai ta wurin 'yan sanda. Na kawo wannan ƙadiyyar ne saboda tana da alaƙa da waƙen Abacha da za mu shiga. Don kotun da Abacha da aka yi mana za a hukunta mu, sai aka haɗo har da wancan zuwa Karkarkun. Sai aka haɗa a matsayin shine hujja, saboda an dawo da mu daga kudu, an dawo da mu arewa.
To.
Cewa tunda ba mu da wani kes, a maido mu jihohinmu su hukunta mu.
Allah sarki.
Federal ba ta da wani Kes da mu.
kes da ku.
Duk da yake sun yi niyan gaskiya, sun yi niyyar su kashe mu sosai.
Subhanallah.
A wannan kes ɗin sun yi niyyar su kashe mu baki ɗaya.
Na waƙen Abacha ko na Karkarku?
Na waƙen Abacha ɗin. Na waƙen Abacha. A lokacin shi, ok, sai mun shiga insha Allah, in Allah sa na tuna, in Allah sa na tuna ƙadiya ɗin. Shi wanda aka yi, shi yake bani labari, wanda aka yi tare da shi, shi ke bani labari. Da shi da Abdulsalam, lokacin Abdulsalam shine shugaban ƙasa. To wanda suka yi magana da Abdulsalam baki da baki. Shi ya bani labari. Ya rasu bawan Allah, Allah ji kansa.
To, Allah shi gafarta masa.
Mutumin sa ne ƙwarai, haka suke tun yana kurtu, ya ce min suna tare tun suna haka. Har wannan. To shi bani labari, Alhaji Ibrahim Kada, Allah ji kansa, dattijo ne mutumin kirki. To shi ke bani labari saboda shi kaman malamin sa ne haka tare suke. Shi ni kuma mun shaƙu da shi, shi yana so na sosai. To shi ke gaya min kaji, kaji, kaji malam yadda aka yi. An shirya a kashe mu ne kawai. Shi Abacha ne, amma shirin Abacha ne. Shi Abacha ne ya shirya kashe mu.
Sai bai kashe ba shi Allah ya
Sai Allah bai kashe mu ba, shi Allah ya kashe shi. Shi kenan. In Allah sa na tuna cikin magana ɗin, da na faɗi yadda aka yi.
Allah sarki.
Insha Allah. To daga Karkarku da muka, bayan mun dawo Daura, muka shigo mota haya muka dawo gida.
Haka ne.
Sai kuma ana nan sai waƙi'an Abachan ta rutsa da mu.
To shi wancan Bankazai kuwa, me ya jawo haka na Karkarku ɗin, tunda an riga an saba? Ba a samu labarin akwai wani dalili da ya sa suka yi haka ko kuma?
Akwai masu ra'ayin ƙungiya cikin masu gudanar da garin.
To.
Akwai masu ra'ayin ƙungiya, amma shi wancan bawan Allah marigayi da ya rasu, Allah ji kansa, shi ya danne ƙarfinsu. Sai zama suna ba yadda za a yi su iya yin wani abu. To amma yanzu kuma yanzu nasu ya samu.
Oh, haka ne.
Eh, nasu ya samu, saboda haka sai zama sun yi amfani da wannan dama ɗin.
Haka. Allah sarki.
To ka ji abin da ya faru. Sai suka juya mana baya. A nan ne muka fara fuskantar matsalan ƙwace mata. Shi wakilin 'yan uwa na garin Malam Sadiq Karkarku yana auren ɗiyar wancan bawan Allah da ya rasu.
Allah sarki.
Amma da ƙarfin tuwo sai aka raba su. Tana son shi, yana son ta. Sai da aka raba su. Ɗan Shi'a ne, ba a bashi, ba a auren ɗan Shi'a. Sai da suka raba shi da nan ne muka fara fuskantar irin wannan kes ɗin. Amma 'yan uwan suna nan har yanzu, wannan dai 'yan uwan dai suna nan. Kuma garin ya bunƙasa, abubuwa sun karɓu.
Haka ne.
Abubuwa sun karɓu. Akwai fudiya, ana yi maulidi, ana duk wani abin da ka san ana yi a ko ina duk ana yi ana.
Haka.
Bilhassil ma sai zama mana wato ainihin ta zama mana kamar wani jigo a wannan yanki ɗin.
Eh.
Eh, to ka ji.
Haka ne. A wancan lokacin kenan ko har zuwa?
Eh, a wancan lokaci har yanzu. Har yanzu su yanzu ta zama mana jigo sosai don misali suna shigowa Daura ayi program, Daura suna zuwa ayi program, saboda haka sai ya zama sun abin ya ƙarfafa sosai. Kuma dai gaskiya waɗanda suka saura masu irin wancan ra'ayin duk sun sauko. Eh, da yawansu sun sauko gaskiya. Ana gaggaisawa, ana zumunci. Mun sha zuwa ma ba wani abin da ya faru.
Haka ne.
Tun ana zuwa ɗarɗar har ya zama yanzu an zama zumunci.
Allah sarki. To Allah sarki.
Eh, kamar irin ana zuwa haka irin ɗaurin aure ko ta'aziyya ko wani abu dai haka ko gaida mara lafiya duk ana zuwa, kuma ka ga mutane sun karɓa ana ta murna.
Eh, haka ne. Eh. Allah sarki.
Duk wannan abun yanzu kusan Alhamdulillah sakamakon haƙurin 'yan uwa da fahimta, da kuma kyakkyawar mu'amala.
Ya kwaranye. Haka.
To ya canza abubuwa ƙwarai da gaske.
Haka ne. Eh, haka ne.
Eh.
To masha Allah. Lallai dama haka tafiyar take, an ta fuskantar waƙi'a daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa.
Eh, to shi ne wata rana kuma za mu koma Ƙarƙarkun. Akwai lokacin da muka yi niyyan koma Ƙarƙarkun. Ba daɗewa ɗan tsakanin da wancan faruwan wannan.
Eh.
Mun shirya, ashe sun kai mobile sun kwankwanta a cikin da yake kama akwai ɗan daji kamar dajin gwamna, sun ajiye mobile ciki sun shi Eh, kamar haka waƙen Abacha ne.
Kafin dai waƙen Abacha kenan.
Mummunan shiri suka yi. Sai aka ce mana ai Kano ana waƙi'a technical.
To.
Sai muka juya akalan zuwa Ƙarƙarku, sai muka ce muka koma Kano.
Aka koma Kano.
Su kuma abin da ya faru a Kano, waɗanda suka rutsa mu a masallacin Juma'a na BUK lokacin ijtima, ina jin kamar mun yi magana.
Eh. A'a, ba a yi magana sa.
Bai maganan ba?
Eh, ba a yi maganan ba.
Ok to ai mun je ijtima, ni ke jagoranta ijtima ɗin.
Eh. To a Kano.
A Kano, a nan BUK. Malam zai zo ya rufe.
To.
An kammala, malam zai ya zo za a zo a rufe.
Bayan waƙen Katsina ta 19 April.
Bayan waƙen 19 April. An zo za eh, an zo ijtima na ƙasa.
Cikin gayyace-gayyacen da ake ta yi ɗin nan. To aka yi a Kano.
Wanda harka ta shirya na ƙasa.
Haka, eh.
To malam ya zo zai rufe abin nan ijtima ɗin.
A Kano.
Eh. To waɗannan da suka ɓalle cikinmu suka zama 'yan tawayya.
Masallacin BUK. To. Haka.
Suna jafa'i ga harka.
Eh.
Ashe sun shirya. Sai da malam ya zo sai suka rutsa masallacin da gariyo da takuba da kayan abun nan da sauransu. 'Yan uwa ka san ana sakin jiki in an je wurin program a shimfiɗa littattafai da kayan tijara da kayan sayarwa duka.
Eh. Eh. Haka ne.
Masallaci shaƙe. Aiko suka zo suka hargitsa wajen. Suka dinga dukan mutane, suna bugu suna, malam ya ce a ƙyale su, kar wanda ya rama bugu. Ba wanda ya rama. Kawai mutum na zaune da yana tsaye da ƙarfinsa aka yi mai duka. Suka yi doke dokensu, suka ɗauki littattafai suka watsar. Ƙur'anai da littattafai na sayarwa da wa aka ce duk na Shi'a ne. Suka dinga wulaƙanci suna tattakawa. Duk mun san su, tare muke da abokanmu ne na har na gwagwarmaya.
Eh.
Kawai suka ce su ba za su yi Shi'a ba.
Eh, wannan wajen 94 kenan ƙila ko?
Eh, kusan kamar haka kusan 94.
Ah.
Eh, kusan 94 ƙarshe ƙarshen ma 90 bayan sun tafi daidai.
Haka. Eh. Haka ne.
To da ni da Malam Hafizahullah da Malam Abubakar Abdullahi da Alhaji Ɗanlami, Allah ya ji ƙansa.
Eh.
To mu sai aka shiga da mu cikin masallacin, sai aka sa mu a cikin manara.
To.
An san manarar masallaci dogon tana da matattakala da ake hawa.
Eh, wacce take dogon. Eh.
To can muka hau. Malam yana can bisa waccan manara, Alhaji na kusa nan, ni ina nan, Abdullahi na nan, saboda ba zai yiwu a haɗu wuri ɗaya ba, duk matattakalai ne, kowa ya samu matakala sai ya zauna a nan.
Sama. Eh. Eh, ƙwarai. Haka.
To nan muka zauna har na tsawon kusan zai kai minti 20 ko fi. Nan kuma waje ana ta hayaniya, ana doke doke ana. To zuwa can dai sai malam ya ce in sanar da mutane cewa za a fito.
Eh.
To sai ce to a ci malam zai fito. Kamun ka ce mene ne sun zuba a guje. Allah ya sa musu ru'ubu, razani, kawai aka zuba a guje ratatatatata, kowa ya watse.
'Yan uwa da suka ji raunuka ga su nan, ga littattafai an watsa, takalma, komi dai a hargitse dai.
La hawla wala.
To muna dai kyakkyawan cewa ita hukuma ce ta yi wannan shirin. To da muka fito, mota Alhaji Adamu aka yi amfani da ita, Alhaji Adamu Gobirawa, wata Mercedes ita aka ɗauka, sai aka je gidan Alhaji Adamu, nan aka yi zango. To sai wannan sai suka yi amfani da wannan abin da suka yi a BUK. Sai an kira program a technical.
Daidai a wannan lokaci.
Ya daidai wannan ɗan tsakanin ya kai wata ɗaya ko biyu, bai wuce 'yan ɗan lokaci ba gaskiya. To wurin waƙiya ne kuma nan sai suka sake gangami kuma. Suka zo suka rutsa.
To.
Suka rutsa da wajen. Aka yi ta ba ta kashi da Harisawa da su. Aka yi ta ba ta kashi. 'Yan sanda kuma abin da ya sa muka san gwamnati shirya ta fake bayan su, sai suka zo da mobile da 'yan sanda. Suna ganin 'yan uwa na doke-doke amma sun ƙi su raba. Suna jiran dama wadda za su yi ɓarna su ma. To ƙarshe dai aka yi, 'yan uwa suka gallabe su gaskiya da ƙarfin Allah. Ana malam yana ta jawabi, muna zazzauna ta jawabi. Mu already mun riga mun zo mu daga Katsina.
An baro waccan tafiya ta
Mun baro ta Karkarku, mun tsallake waccan waƙiya mun faɗa ma wata.
Allah sarki.
To amma dai haka Allah ta'ala ya sa aka yi abun aka ƙarƙare. Aka kakkama wasu, aka tunda duk 'yan uwa ne an san juna. Amma kawai rashin fahimta ya shigo kawai shikenan kuma aka zama abin da aka zama. To dai ba wanda aka rama jikinsa, bilhassan ma an kyautata masu, wasu an masu magani, wasu ma an janjanye su kada wani abu ya faru da su. Haka dai aka yi dai abin ya zo shi kuma ya kwaranyi. To ana nan kuma sai waƙi'an abin da ya sunanta, Ganuwa.
To.
Duk ɗan tsakanin. Kaman wato wani muƙaddima ne na faruwan waƙi'an baki ɗaya.
Gaba ɗaya ta.
Eh, a lokaci guda kuma a Zaria ana nan ana yi shi kuma yankunan Zaria.
Ikon Allah.
A lokaci guda an yi a Ɗinya, an yi a Kudan, an yi a ina ne, wurare daban-daban, Jaji, can da can, duk ba wata juma'a da ba za a yi waƙi'a ba. Ka ji an yi waƙi'a wuri Sai a afka ma 'yan uwa.
Wajen huɗu ba sai a afka wa 'yan
Wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza. Haka nan ƙasar Kano wajen Bargi ɗin nan da sauransu, shi ma an yi kaza wuri kaza. Kamar muƙaddima mu ma nan haka.
Haka ne.
To ƙarshe sai kawai sai ga ta Shamila ta zo ta waƙi'an Abacha.
A lokacin akwai Almizan ko in aka ta fito sai ga.
Eh, Almizan kullum za ta fito da labari.
Juma'a za ga
An yi waƙi'a, an afka ma 'yan uwa, an yi kaza. To shi wannan waƙi'an Gauraki ake ce ma, wani gari ne Gauraki.
To.
Eh, shi ma dai Yankin Katsina ne.
Yankin Katsina ke.
Yankin Katsina ne wajen Charanchi, ƙaramar hukumar Charanchi kenan. To nan aka rutsa da 'yan uwa. Mutanen garin suka rutsa da 'yan uwa. Dole nan aka muka tura daga nan aka tarisa suka tafi. Wani ma a goye aka ɗauko shi.
Inna lillahi.
Tun wajen ƙarfe 12n dare har ana magana asubahi sannan aka zo bakin hanya inda za a shiga mota. Kai wannan har dawa ke tsaye sai da aka sassare mutane. Jakunan da ke tsaye sai da aka sassare su. Shi jagoran tafiyan shi Malam Yakubu Idris ya ce mani shi nan ya ga jaki na kuka.
Inna lillahi.
Yana hawaye, ya sha sara. An sassare shi ga kafaɗa, ga ƙafa, ga baya, da adda. To kaga in mutum aka samu ya ka gani?
Subhanallah.
An sassare shi, an wane, an wane. To haka dai aka goggoyo 'yan uwa. Wasu aka goyo su, wasu aka ɗauko aka yi musu magani. Aka zo nan wasu ko wanda aka kama kuma aka tafi da su kotu. Can kuma kotu shi ma aka je shi ma aka kafsa. Aka watsa tear gas. Akwai wani ɗan uwa Malam Abdullahi Khairan, Allah ji kansa, ya rasu. Daga nan ya rasa idanunsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi akwai wani Malam Ali, muna ce masa Baba Ali. Malam Ali ɗan haya ake ce masa. Wanda ke cewa in ana program zaka ce Allah kiyaye ka.
Allah sarki.
Labbaika. To shi Aka tsage masa ƙashin hannu.
Allah sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka yi abin da aka yi. Ana kotu nan kuma muna ta'alim da 'yan uwa mata. Muna ta'alim, an haɗu da, muna ta'alim da 'yan uwa mata ranar Lahadi a nan Katsina, a nan Katsina. An tafi kotu can.
Da wancan 'yan uwan da aka na wancan ƙauyen.
Da wancan, Eh, da wancan 'yan uwan fa da aka kama. Shi kenan ashe wai kuma sun rasa yadda za su yi, wai an je wurin ko wani mai sihiri ya turo aljannu.
To.
Sai waccan sissa ta daka tsalle can ta faɗi tana mirgina, waccan ta yi ihu, waccan ta, tun abin ƙarfe 9 har magariba.
9 na safe.
Tun safe na 9 na safe har magrib. Wannan ta yanka ihu, in an sha ana ta ruƙuya, ana ta karanta ayoyin Ƙur'ani, ana in wannan ta farfaɗo sai waccan ta daka tsalle ta faɗi, sai waccan haka a amsha ɗa, wata da ciki, wata da goyo, tana murje-murje. Ana cikin wannan ne malam sai labari ya zo cewa an kama malam. Waƙiya ta ƙara samun promotion.
To da bari mu je hutu to kafin a ɗora. Subhanallahi. To masu kallon mu, ana ya ɗebo bayani amma mana ishara mu je hutu. In muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je na rabin lokaci. A biyo mu ɗora daga inda muka tsaya tare da malam. To gafarta malam, mun dawo. Sai kasance automatic dai za mu shiga waƙen Abacha.
To wannan duk sai zama muƙaddima na waƙen Abacha.
Waƙen Abacha.
Eh, sai kawai muna nan
A wannan ranar da aka turo muku mutanen ɓoye ake cewa aljan. A wannan ranar kuma labari ya bayyana an kama malam.
Eh, an kaman ina jin ai shi ta'alim ɗin an yi kaman sati 2 ana yi ko 3 ma. Ana fama da wannan matsala.
To fa.
Duk satin da aka zo, to sai an yi fama da wannan matsala. Duk satin da aka zo, to ana cikin wannan satuttukan ne sai labari ya zo an kama malam.
Shikenan.
An kama malam a Zaria, ina jin cikin September ne.
Eh, ƙwarai.
Eh, to sai su 96 kenan.
96 kenan.
Sai su malam suka ce ma 'yan uwa a ci gaba da duk abin da ake yi. Kar a tsaya, kuma kar wanda ya bi shi tunda an zo kama shi ne. Shi aka zo kamawa. To sai suka kama shi, aka shiga gidan shi, aka yi bincike, ba su ga komi ba. Sai malam shiga ya ɗauko littafansa na addu'o'i da duk abin da yake buƙata. Aka shiga mota aka tafi Kaduna, amma ya tafi tare da Malam Turi. Aka gama abin da ake, suka tsare malam, Malam Turi ya dawo. Ƙarshe shi ma Malam Turi suka waiwo suka kama shi. To tun kama Malam Turi sai ya zama sai ni kaɗai na rage. Sai kuma sauran 'yan uwa. To ni ma sai aka sa nema na.
To.
Cewa lalle inda nake a samo ni. To muna nan dai inda nake kwana dai ban canza wuri ba gaskiya. Eh, ban canza wuri ba. Sun wajen dare bayan an kama Malam Turi kaman da kwana 1 ko kwana 2. To wajen magrib haka mun gama sallah, na shiga gida, akwai wani ɗan uwa da ya kawo mani hadiya. Wallahi Allah saka mai da alheri. Na ji ko kaji ne guda biyu. An gyara, an soye, an komai. Mun gama sallan isha'i ne ma. Maganar kwantawa ake. An zo man da nawa, na yaga zan ci, sai aka ce ga sunan sun zo.
Subhanallah.
Na aje in zo in ga me ake wannan nama dai yanzu ƙasa ko ƙasa ko sama, sai dai ko aljanna in ci shi insha Allah.
Subhanallah.
To shi kenan. Sai aka ce ai ga su sun zo. Amma sun zo sun yi shawagi sun koma. To dai muka ga waye gari haka nan tsaitsaye. A'a, ba mu waye gari ba. Cikin daren su 'yan uwa suka ba da shawarar a bar gidan. Ni aƙalla in bar gidan. In ɗan tattara 'yan kayayyaki na da abin da nake buƙata na fice. Muka tai can wata unguwa yammacin gari. Da asuba, sanda nake fitowa sallah asubahi, sai suka rutsa da wajen.
La hawla wala.
Da sababbin motoci fijar fijar daga Abuja kai tsaye. Kai tsaye, to dai ba su same ni ba. Wannan shi Allah ya sa ba su same ni ba.
Haka.
Eh, tunda an ba su umarni cewa su kai ni ko a raye ko a mace. Shi umarnin da aka ba su kenan. To ina nan gidan wannan ɗan uwa, Malam Aminu Mai Ƙarfi muke ce masa.
Allah sarki.
Eh, a gidan shi na gudun hijira ɗin. Gudun hijira kenan ko? To na yi gudun hijira.
Haka.
Ina jin na 'yan kwanuka ba zan iya ƙidaya amma za su kai kamar 5 aƙalla. Ya hidimomin shi da komi lafiya lau, ba abin da na rasa.
Allah sarki.
To Iyali na gida.
Su iyali dai suna can gida. Haka.
Su kansu ba san inda nake ba.
Allah sarki.
Ni dai na san inda suke amma su ba san inda su. Da yake 'yan uwa akwai haɗin kai kuma su ke kulawa da su. Da abubuwan da suke buƙata da 'yan uwa ke.
Ƙwarai haka.
Sai zan ba ni da wannan damuwa ɗin. To ƙarshe dai sai muka yanke shawara da 'yan uwa. Ashe shi gidan da nake Fake ɗin maƙwabcin akwai gidan ɗan sanda.
To.
Shi ɗan sandan da ya zo sai yana ba da labari. Sai kan kunnen mu muka ji cewa an ce a kawo, yanzu an baza nema a kawo ko dare ko ba ga umarnin da aka ba su. Saboda haka daga gobe za su fara operation. To jin wannan sai na yanke shawarar cewa to maimakon su zo su wulaƙanta mutane, dama shi ma wancan markaz ɗin na baro ta ne don kar su yi mana irin abin da suka yi mana 19 April.
Haka.
19 April sun je da ƙarfinsu suka watsa tear gas, yara ƙanana suka yi ta suma, tsahi suka yi ta faɗuwa, aka yi ta samun matsaloli na lafiya. Sai ce to maimakon su zo su rutsa mu nan, shi ma lungu ne, su watsa mutane tear gas, bari ni in tafi in bar musu wajen. Shi ne na tafi wannan gudun hijira ɗin.
Haka ne.
To shi ma kuma sai na ji tsoron su gano inda muke, su zo nan ma su yi irin wannan. Sai na ce kai, ɓoye ɓoye ma me ake ne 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 ne. Sai na shirya na ce musu zan je in kai kaina kawai.
Allah sarki.
To sai na tafi, na je na hau babur na je headquarter 'yan sanda. Na ce musu gani na zo. Kai ne wani ne Yakubu Yahaya. Sai aka kai ni wurin kwamishinan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda ina zuwa na zauna, ya bani kujera na zauna. Sai ya ɗauko wata ƙatuwar rikoda sai ya saka wani kaset ya latsa. Sai ce waye wannan? Ce ni ne. A ina aka yi wannan jawabin? Na ce a Malumfashi. Ya gama ji ya ce to, sai ya kashe. Yana so dama ya samu exhibit ne. Cewa eh ni ɗin ne kuma ni maganganun da ke ciki suke tuhuma.
Eh, Allah sarki.
Shi ne sai ce to an ba shi umarni ya kai ni Abuja ko a raye ko a mace.
Haka.
Ya kai shi ya gaya min da bakina da nasa, a mace ko a raye. Na ce to ai ga na zo da kaina.
Shi kenan.
To sai ya ce a je a yi min tambayoyi. Sai aka ba da ni wurin masu tambaya, aka je aka yi ko Q ake cewa, kamar Q questions. Wato a zagaye mutum. Kamar mutum huɗu ko biyar lokaci guda, wannan ya jefo tambaya kamun ka gaba da amsa wannan ya ba, sai a rikita mutum.
Allah sarki.
Saboda a yi masa rijiya ya faɗa. To muna nan ana cikin tambayoyin sai wani shi ya leƙo, ko shiryawa aka yi ko da gaske ne ba da gaske ban sani ba. Sai wani ya leƙo ya ce haba ranka ya daɗe, ai duk mun gama da su. Yawwa kun yi magani, kun mana maganin 'yan iska, haka ya faɗa.
Allah sarki.
Sai ya ce haba sun dami mutane. Haka ya kamata duk wanda ya dami mutane a riƙa yi masa. To nan tambayar ta tsaya.
To.
Sai na ce an gama da wasu ne, me suka yi? Ce a malam ai wannan kaza kaza da sauransu. To da Kiristoci ne da Musulmi, amma suna jin Hausa su Kiristoci. Ce kai yanzu kai Musulmi ce, kai Kirista ce, ce kai yanzu idan aka tashi gobe ƙiyama, Allah ta'ala ya tambaye ka, kuka haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuka haɗu da shi. Sai ya ce maka shi ne ya zo maka da koyarwan cewa ka kashe mutum a biya ka ka ci abinci. Me za ka ce ma Annabi? Kai kuma yanzu ka haɗu da Jesus Christ gobe ƙiyama ya ce ni na zo maka da koyarwan ka kashe mutum a baka kuɗin jini ka ci abinci da kai da iyalinka. To daga nan dai aka tambayoyin suka hargitse musu suma.
To, ikon Allah.
Sai aka ce to a bar wannan tambayan, daga baya a zo a ci gaba shi a maida malam, sai aka maida ni shi. Sai aka maida ni. Allah sauƙi. To haka dai abin da ya faru kenan. Daga nan sai suka kai ni, bayan sun tsare ni nan na yi kaman, ina jin na yi kaman kwana 2.
A wajen su nan Katsina.
Eh, a nan wurin ba. Sai suka kai ni mobile base.
A dai nan Katsina
A nan cikin Katsina, GRA, inda nan ne sansanin mobile. Akwai wasu ƙauyuka daga bayan abin nan haka, gonakin mutane aka saya aka yi wurin. Ko suka karɓa ko suka saya ban sani ba, amma dai gonaki ne ga ƙauyuka nan. Sauran, amma yanzu duk wurin ya zama gari mafi yawa. To mobile base ƙaton wuri ne da dogon gini. Ɗakunan duk da ke nan cell ɗaya, biyu, uku, huɗu, kusan cell huɗu ne haka jere. Sai wannan da ke nan gefe, kowane shaƙe yake da makamai, ana ce ma wurin armourer.
To.
Wurin aje makamai armourer. Bindigogin su, tear gas ɗin su, wane ne, wane ne. Shi ƙyauren da ake rufewan ya kusan rabin wannan abun nan. Zai kusan rabin wannan.
Ikon Allah.
To nan aka je aka kwashe makamai daga wannan ɗakin aka maida wannan ɗakin. Ni kuma aka sa ni ciki.
To.
Aka kulle. Aka maida ƙyaure garam aka rufe. In aka rufe garam ɗin nan ba ka ƙara jin motsin komai a cikin kunnen ka. Ka ɗif za ka ji.
Amma akwai taga can daga sama. Can ƙololuwa, 'yar ƙaramar taga haka. To daga nan dai Allah cikin ikon shi dai iska ke ɗan shigo ana rayuwa.
Da haske.
Eh, da kuma haske yauwa, haske na ɗan shigowa tun da akwai littattafai na, ina karatun Ƙur'ani. Ina yin salloli na, amma duk lokacin da na kai goshi na ƙasa sai na yi hawaye saboda yajin tear gas da yake wajen.
Subhanallah.
Ina jin sai 'yan bai wuce shekara 3 ko 4 na daina jin wannan zafin hawayen ba.
A ido.
Eh, a ido. Duk sanda na kai goshi na ƙasa har da na fito ɗin, to sai hawaye ya ɗan abun nan ɗina. Ko yanzu ka lura wani lokaci za ka ga yana ɗan share. Yana ɗan share hawaye har yanzu. To tun daga wannan lokacin ne sai yana zafi kamar an sa mun albasa. Kamar ana yanka albasa kusa da kai za ka riƙa jin, to haka nake ji.
Subhanallah.
Haka nake ji.
Wajen dai ba wajen zaman ɗan adam ba ne.
Eh, ba wajen zaman ɗan, wurin makamai ne. Kuma har na bar wajen ina tsammanin na yi, zan kai wata guda ko fiye a nan ciki.
A wajen?
Eh. Kuma har na baro wajen ban ji kukan zakara ba, ban ji kukan akuya ba, ban ji maganar ɗan adam ba. Saboda ba zai yiwu a ji ba. Ba zai yiwu a ji ba. Kawai dai ma dai rana sai dai in la'akari haka nan, in auna in yi sallah.
Subhanallah.
Sai dai in auna in yi sallah.
Sai dai su zo su buɗe su ba da abinci su kuma.
Abincin ma sai da na yi awa 40 da wani abu ba su kawo mana abinci ba. Wannan karon farko na wuce awa 40 da wani abu.
Wajen kwana 2 da wani.
Kwana kusan 3. Kusan kwana 3 ba su kawo mana abinci ba. Sai daga baya suka kawo wata 'yar shinkafa haka jollof aka kawo mun na ci. Ni kuma ban tambaye su ba, ban ce ina buƙata ba. Na manta da su. Shi kenan. To akwai wani Bafulatani mutumin Yola, shi mobile ne. Mutumin Yola, na manta sunan mutumin nan. Da shi kamar yana, shi babba ne a cikinsu. To wani lokaci sai ya saci jiki, sai ya baro gidan tunda barikin su ne. Sai ya baro gidansa ya ɗan daho abinci sai ya dafo, sai ya sa a buɗe, sai ya shigo, sai mu zanna muyi hira. To sai ya bani abinci in ci. Daga gidansa ake dafa. Amma su daga headquarter ba su kawo mani komai.
Subhanallah.
Shi kenan kuma dai haka Allah ya raya mu. Haka Allah ya raya mu.
Subhanallah. Zama babu wani labari ma da ake ji me yake faruwa a waje ba?
A ba wani labari, wani labari, ba wani labari. Akwai wani cikinsu ya rasu shi ma kwanan nan. Rabi'u sunansa.
Cikin mobile?
Eh, cikin mobile. Mutumin kirki ne. Allah ya ji ƙansa, mutumin kirki ne. Har ma kuwa ba daɗewa ya ziyarce ni gida.
To, Allah ya gafarta.
Eh, daga baya sai kuma ya yi rashin lafiya sai ya rasu. Har na so in je in duba shi gaskiya. Sai kawai rasuwansa na ji.
Allah sarki.
Eh, mutumin kirki ne ba kaɗan ba.
Mutumin Katsina ne?
Akwai Malam, a ba mutumin Katsina ba ne. Aiki ya kawo shi. Akwai Malam Hamisu likita wanda ya rasu, Allah ya ji ƙansa. To abokinsa ne, tare suke. Shi kuma dalilin da ya sa suka haɗu, shi yayan Hamisun shi ma ɗan sanda ne.
To.
Saboda haka shi Hamisun hannunsa ya girma.
Allah sarki.
Eh, shi Malam Hamisun hannunsa ya girma, sai ya zama sun saba da 'yan sanda ɗin haka. So ko wani ma case ya faru a headquarter shi muke turawa gaskiya.
Allah sarki.
In ya je kuma sai ga ya warware. Har kwana yake a police station, saboda ya san mutane. Ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya zo ya ce to malam ga yadda aka yi, sai ya ce to a je a yi kaza, sai kuma ya je. In kuma kotu ne shi ma haka sai ya wuce kotu. Sai ya zama shi ne wakilin 'yan uwa a wurin 'yan sanda da kotu.
Allah sarki.
To sai muka ƙara mai ma ma'aikata wanda suke yin aikin tare. Duk wani abin da ya taso ma sai ko ba nan sai a neme shi.
Allah sarki.
Kuma da ya shiga ya fita sai a warware.
Allah sarki.
Eh.
To. Haka ne.
To ka ji yanda aka yi. To muna nan, ina nan wurin su, sai suka yanke shawaran.
Shi an ɗauko labarin shi wancan wanda ya rasu, Malam Rabi'u.
Yau Rabi'u ba? Eh, mutumin kirki ne. Eh, shi yake zo min da labari. Kai ka ce mani ba wani labari, sai shi yake zo min da labari.
To daga waje.
Tunda majalisun su ɗaya da shi Malam Hamisun wurin hira.
Eh, haka.
Sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
To.
Eh, bilhassil ma gaskiya shi ya taimaka min saboda shi ya zo min da rediyo.
To.
Da ƙaramar rediyo, sai ya zama daga nan nake na fara ɗan jin wasu abubuwa.
To.
Daga nan na ji mutuwan Abiola. Da bayan an ɗauke ni daga nan an maida ni Ilesha, sai na ji labarin mutuwan Shehu 'Yar'adua.
Iban zo sun karɓe rediyon daga baya.
Ok, Allah sarki.
Ba su ban da ita ba.
Eh, ba su san da ita ba da can.
Eh, ba su san da ita ba, ɓoye take, ina sauraron abin da ke gudana.
Haka ne.
Eh.
Kuma za a iya amfani da lokutan sallah ma da ita a lokaci.
Eh, to kusan haka.
Tunda za a faɗi lokaci.
Eh, tunda za a faɗi lokaci, za a ce yanzu ƙarfe kaza sai in tashi in yi niyyar sallah. Ta taimaka mani.
Kuma ba a nemi a canja muku wannan wajen ba haka, duk da su shi wannan Bafulatanin yakan zo?
A'a, ai ka san tun da ba kotu ta aje ni ba. 'Yan sanda ne suka kamo ni kuma ƙarƙashin Decree 2.
To me yake nufi kenan?
Decree 2 dokar soja.
To.
Dokar soja wadda ake renewal. Alhafsul, abin da suke al'idari suke ce mashi da Larabci. Alhafsul idari. Decree 2.
Shi ba wata doka da take
A ba wata doka, kawai kai haɗari ne an adana ka kawai.
Shikenan.
Shikenan.
Kamar a Hausa ace ajiyar sarki.
Eh, kamar ajiyar sarki ba, exactly. Eh, wata 6. Sai bayan wata 6 sai a ga ka gyaru ko za a iya sakin ka, in ba zai yiwu sai a yi renewal wata 6 na gaba. To an mana wata shida shida sau biyu. Daga baya sai aka rage, sai ya koma wata uku uku. To ana cikin Eh, wannan kamun ɗin.
Duk a wannan kamu ɗin.
Eh, daga nan sai aka ɗauke ni kawai suka zo da mota.
Ma'ana a wannan ɗakin makamai ɗin ba a nemi a canja waje ba?
Ɗaki a ina, to ai wa za ka tambaya? Ba wanda ke zuwa wurinka.
A wai misali su waɗanda suke zuwa shi kamar Bafulatanin nan ɗan Yola ko kuma shi ba a nemi haka ba.
A'a. Ai ajiya aka ba su su. Ai headquarter ce za ta ci ga yadda za. Kwamishinan 'yan sanda direct shi ne case ɗinsa ne. To wa zai je roƙi kwamishina? Duk wanda ya je roƙi kwamishinan 'yan sanda shi ma tare yake da mu. Za a haɗa da shi.
Haka ne. Haka dai aka yi haƙuri a wannan ɗaki mai yaji kenan
Eh, to ya za ka yi ba yadda aka iya yi. Kawai dai ya za a yi dai. Aka yi haƙuri.
Haka ne.
To daga nan suka zo da mota wajen ƙarfe kaman 2n dare.
Bayan an shafe wata 6 a wajen kenan.
Eh, bai wata 6 ba. A dai kaman watanni, kaman wata kusan 2 haka.
A wajen.
Eh. Sai suka zo da mota 504 fara Peugeot. To a ciki aka ɗauke ni.
To.
Wajen 2n dare.
Ƙarfe 2n dare.
Aka kama hanya Abuja. Da muka je Abuja, muka je ofishin kwamishinan 'yan sanda.
Na Abuja.
Kamun, eh, na Abuja ba?
Eh.
Eh. To nan kamun mu je, shi wannan wanda muke tare da shi, ɗan sandan da ke tare, ɗan farin mai farin kaya. Shi ne shugaban tafiya. Ya tsaya ya sai mana buta ta alwala.
To.
Da mene ne kuma?
Ba tare da an buƙata ba.
Ba ni ban ce ina so ba, kawai dai ya ga ya kamata a sai mun buta alwala ne.
Tunda ya san za a tafi ne shi kenan.
Za a tafi.
Za a tafiyar tana buƙatar guzuri.
Kuma ta amfane ni, butar ta amfane ni. A nan cell ɗin Abuja muka tsaya nan aka mun dai kai mun wuni na tsammani. Eh, mun wuni har wajen yamma. Sai ya karɓi waranti wanda za a kai can Ilesha.
To.
Shi kuma Ilesha kuma prison ne na 'yan mulkin mallaka wanda Turawa suka gina tintini har yanzu.
Ikon Allah.
Irin wanda sai an saka hannu an wane sannan a buɗe kwaɗo da sarƙa da ƙarafa.
A nan garin Abuja yake?
Eh?
A garin Abuja yake kenan?
A ba Abuja yake ba, a Osun State.
To.
Osun State.
Ikon Allah.
Eh, ƙasar Yarbawa ce.
Eh.
Eh, jihan Yarbawa ne. Osun ake ce ma jiha ɗin.
To, Ilesha sunan.
Ilesha sunan babban birnin abun nan kenan.
Oh, na'am, haka.
To haka muka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, muka bi ta Bidda.
Eh.
Muka bi ta Bidda. Iban zo kamun mu je Bidda mun tsaya gidan wani ɗan sanda abokin shi wannan.
Shugaban tafiya.
Eh, muka yi sallah magrib da isha.
Eh.
Aka cika mana butata da ruwa. Na riƙe abuna muka tafi.
Basu ma ya sa muku ankwa ko wani abu Tafiya ake.
Eh, ba a sa ankwa ba. Eh, ba a sa ankwa ba. Nan ɗan sanda, nan ɗan sanda, nan ni ina tsakiya.
Ikon Allah.
Eh, sai shi jagoran tafiya ga nan gaba.
A gaba sai direba.
Eh, sai direba. To ka ji.
Haka.
To haka muka tafi. Muka tsaya muka yi magrib da isha, aka ci abinci, aka yi ta ma labari.
Ikon Allah.
Muka yi ta labari. Yana gaya mai cewa wannan shine lieutenant ɗin Zakzaky.
To.
Lieutenant wato kaman na hannun dama ko jigo ko wani abu ne mai kama da haka. Eh, ya ce lieutenant.
Eh, yake ba su labari.
Eh, lieutenant ya ba shi. Da Turanci. To ina jin su. To aka gama nan muka kama hanya. Ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan, ƙarfe 12n dare muna ƙofar gidan kwamishinan 'yan sanda.
Na can.
Na Ilesha.
Haka.
Na Osun State.
Osun State.
Eh, 12n dare aka ƙwanƙwasa ƙofa ya fito tunda ya san za a zo dama.
Eh.
Aka ba shi waranti ya sa hannu. Ga abun nan shi kenan daga nan.
Nan ne sallar isha'i ƙofar nan ƙofar gidansa. Na tambayi alƙibla, aka gwada mani, ne alwala ne salloli na ne magrib da isha. To shikenan, sai muka isa prison. Lokacin da muka isa prison, ƙarfe kusan 3 ta yi.
Na dare.
Eh, gaskiya 3 ta yi. Shi ma aka je aka tado controller ɗin gidan yarin. Ran nan sannan aka buɗe gidan yarin ƙarfe 3n dare.
Subhanallah.
Na shiga ciki, aka ce to shikenan, to malam, to sai an jima, to sai an jima. Suka tafi, ni kuma aka shiga da ni.
Don abin da ake gida ba a san halin da ake ciki ba.
Ai har na gama zama na Ilesha na ba wanda ya gani, ba wanda ya san inda nake.
Subhanallah.
Har 'yan uwa sun je ziyara. Sai dai suka dawo, har gidan yarin sun shiga, sai dai aka ce musu ga ɗakin da malam yake can.
Shikenan. Ma'ana suna labarin an kai ku can kenan. An san Oh, amma sanda aka baro Katsina duk ba wanda ya
Daga baya aka sani. Ai ma su kamar 'yan uwa nan, abin da aka ce musu dai ma gaskiya malam baya raye, an kashe malam. Su abin da aka sanar da su kenan. 'Yan uwa dai lalle illa dai kawai abin ba tabbas. Wasu na cewa an kashe, wasu na cewa malam nana. Wani tudu na gangare ran nan sai aka samu labari. Shi kuma abin da ya sa aka samu labarin, akwai wani mutumin Bakiyawa, yammacin Katsina. Shi kuma ya je neman abincinsa na rayuwa na yau da kullum. Wani lalura sa aka kai shi nan gidan yarin.
To.
Aka tsare shi nan. To sai aka tsare mu, sai muna gaisa, sai ce ai shi ga inda yake. Sai na ji cewa ashe maƙwabcin yayata ne wadda muke uba ɗaya da ita, babbar yayanmu.
Oh, Allah sarki.
Nan take aure. Maƙwabcin ne. Sai ya ce ka san Malam Sani, ka san Usman, ya san, sai duk ya zana ma mutanen gidan.
Allah sarki.
Ashe maƙwabcinsu ne.
Allah sarki.
To ta hanyar shi.
Haka.
Ka gane ai. To ta hanyar shi aka sani.
To.
Ana nan sai wasu mutum biyu su kuma mutanen garin Mani su kuma. Su kuma sai aka zo da sunan su ma sun zo suna sha'anin ko da ko suke yi cikin kasuwa. To shine sai suna yin sauƙi wa mutane. Suna ɗauka kaya da sauƙi da sauran, sai su ƙungiyar Yarbawan wurin suka ji haushi, suka ce wanda za su karya masu kasuwanci. Shine suka ƙulla, aka san da yadda aka yi dai aka zo aka aje su nan.
Ikon Allah.
To su ma sai muna ta labari. Ai ni sai ce to ai shi kifi yake sai da a Katsina. Kuma yana kaiwa ƙofar gidan yari. Na ce to ai nan unguwar yari nan ne gidanmu. In ka ƙara so kaɗan kaɗan abun nan. Ya ce ai ya gane wajen sosai. Yana tallan soyayyen kifi a gari, yana yawo, yana zuwa unguwar yari. Sai na kwatanta mashi, ka san gidanmu, ka san ka ji ka ce to in ka sai aka yi belin ɗinsu. Da aka yi belin ɗinsu sai suka yi na gida su kuma.
Eh, suka yi.
Da sai suka cika alƙawari, sai suka zo suka sanar gida. So shi kenan, daga nan labari ya ce an gano inda malam yake.
Allah sarki.
To sai aka shirya ziyara. 'Yan uwa suka tafi ziyara, Malam Lawal AA da su Malam Abdullahi Tukur. Muna ce masa mai shiga da filawa.
Allah sarki.
To su suka tafi ziyara. Sun je an hana a gama, ai decree 2 muke.
Eh, ƙwarai.
Na farko Yau ajiyar gwamnati ne, saboda mu suna ganin mu a matsayin hatsari.
Ajiyar gwamnati.
Na biyu kuma kai lifer ne, wato zama rai da rai kake.
Ikon Allah.
Eh, kana zama rai da rai ne. Ba rana fita ma'ana. Tunda ba kotu aka je ba.
Haka ne.
Ba kotu aka je ba. Zama rai da rai. Shi yasa ma abincin da ake bamu ya bambanta da na sauran fursunoni wanda ake tsare da su.
Sauran gidan yari.
Wanda ake tsare da su za a bashi gwangwanin madara. An san gwangwanin madara Peak? In aka buɗe bakin. Don aka auno garin rogo, garin kwaki.
To.
To shi za a ba mutum gwangwani guda. To ni da yake lifer ne sai a bani gwangwani biyu. Shi za a ci da rana, shi za a ci da daddare. A baka da rana, a baka da daddare, da safe a kawo maka wake.
To.
Da wake wake da abun nan. Na tauna ma da yake kawai da an ɗebo daga buhu sai a sa. So kana tauna za ka ji abubuwa.
Kan lokacin A ciki.
A nan ne ya yi wani haƙori na nan ya karye.
La hawla wala quwwata
Na tauna ƙat sai haƙori ya karye saboda na tauna tsakuwa.
La hawla wala
Dole aka daina cin abinci haka. To haka muka zauna a nan Ilesha a prison. Sai aka kai ni cell 2.
Eh.
Cell 2. Cell ne guda 12. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duka. Ko dukkansu daga ɗan fashi da makami sai mai kisan kai sai wanda suka yi yunƙurin juyin gwamnati. Su ne a ciki.
Su ake kaiwa wajen.
Su ake kaiwa wajen. Sai kuma
Bayan an raba ku da wayancan mutanen Katsina kenan da Kuka gana da su inda aka kawo su?
A dukkan hanyar maganan ne. Eh, ai nan na same su.
To.
Eh, nan na same, ina gaya maka dalilin da yasa aka san ina nan. Yauwa, to ai nan na same su.
To,
Shi wannan na farko nan na same shi, su kuma wannan nan suka same ni. Masu kifi su kuma nan suka same ni.
A cell na biyu.
Ya cell, eh, cell na biyu. Sai aka ba sarkin ɗaki wanda shi ne ke lura da dukkan, shi ma yana jiran nasa hukuncin.
To duk ɗaki ba mutum ɗaya ne ciki ba kenan?
A mutane ne malam. Mutane ne daga 10 abin da ya sama.
A cikin ɗaki?
Eh, ɗan ɗaki ƙarami haka.
Ikon Allah.
Ɗaki mutum 10. In kana so ka ga mutane na wucewa cikin yadi ɗin, cikin sararin abun nan ɗin, sai tunda ɗakunan haka suke. Suna kallon nan. Ga ƙofa shigowa, ɗan korido ne haka. Kaman korido ne haka. Can ba waje kuma kana ganin mutane ta zirga-zirga. To ka san fursuna ko na suka samu madubi, sai ka ari madubi ɗan ƙarami kamar haka.
To.
Sai ka leƙo, sai ka kanga, sai ka ga mutane na wucewa. Ai ga wani can ya wuce zai kaza. Sannan za ka ga mutum yana wucewa.
Ikon Allah.
Ba
Ba haka ba sai ku ku 'yan ɗakin ku.
Sai ku da ku 'yan ɗakin ku.
Subhanallah.
To kuma sai zama nan na kai shekara ɗaya ban fito waje ba.
A cikin nan wajen?
A nan ciki. Na ma fi shekara gaskiya, don gab da zan fito ne suka banni na fara fitowa. Saboda wani ya ji ya yi musu tsegumi. Ya ce musu, ba kun ga yana karatun wannan littafin nasu ba? Ƙur'ani kenan. Ba ku ga yana yawan sallah ba? Sai to ai in ya fito waje da wannan littafin ya ga hasken rana tashi zai yi. Zai ɓace, ba ku gan shi ba. Sai aka garƙame cewa to ba magana fita.
To gafarta malam, bari mu tashi daga wannan zaman zuwa zama na gaba. Ikon Allah, su kuma suka yadda.
Eh, su kuma suka yadda.
To gafarta malam, lokaci ya mana halin nasa. Za mu tashi a wannan zaman sai mu sako a zama na gaba.
To insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin, sai dai lokaci ya mana halin nasa. Da haka a nan za mu yi bankwana da ku, sai a tare mu a zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.